Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jaruman Kannywood da suka kasance 'yan uwan juna kuma suka shahara a masana'antar.
Na jini kamar ka gona ba za na samu ba.
Masana'antar Kannywood masana'anta ce da take shirya fina-finai da harshen Hausa a arewacin Najeriya, mafi akasari a garuruwan Kano, Kaduna, Abuja da Jos. Masana'antar ta kafa fiye da shekaru 25 da suka shuɗe. An yi fitattun jarumai da dama, wasu sun kwanta dama, wasu sun bar harkar, wasu kuma suna nan ana damawa da su. Amma yakan yi karanci samun 'yan gida ɗaya kuma 'yan uwan juna da suka shiga masana'antar kuma suka samu ɗaukaka dukkaninsu. Don haka, tashar Tsakar Gida ta zaƙulo muku wasu daga cikin jarumai kuma 'yan uwan juna da suka samu wannan dama.
Ne madubin duban idona, domin ka kai ɗaya nake adona, da kai na jingina mai daɗin magana.
Kowa dai ya san irin rawar da jarumi Amuda Bud ya taka a fina-finai tun yana ɗan ƙanƙani, inda ya fito a fina-finai da dama irin su Rashin Uwa, 'Yar Agadas da sauransu. Haka zalika yayarsa Maryam Booth ta bayyana a fina-finai ita ma dai tana ƙaramar yarinya, inda ita ma ta fito a fina-finai da dama irin su Dijangala da Zo Mu Zauna da sauransu.
Farin ciki na, ni ke kaɗai gare ni bani da kowa, sai amini na ɗan uwana.
Bayan ta girma kuma sai ta fara fitowa a budurwa a fina-finai. Fim ɗin da ya fara haskaka jarumar shine Garinmu da Zafi. Duk da dai mutane na kokwanton kasancewar Ramadan Booth ɗan uwa na jini ga Amuda da Maryam, amma ba abin da za mu ce tunda shi jarumin ya fito ya ce shi ɗan uwa ne gare su a wata hira da ya yi a gidan jaridar BBC Hausa. Shi ma jarumin ya samu ɗaukaka matuƙa a masana'antar. Fim ɗin da ya fara haska shi shine Ashabul Kahfi.
Ba za ya ƙare ba.
Musbahu Ahmad jarumi ne tun Kannywood tana sabuwarta, don yana daga cikin waɗanda suka ba da muhimmiyar gudunmawa a farkon masana'antar. Ya kasance mawaƙi, jarumi kuma furodusa, inda ya yi waƙoƙi da dama irin su Sangaya, Sanafahna, Dawayya, Sangandali da sauransu. Kuma ya fito a fina-finai irin su Sangayan, Kansakali, Dawayya da sauransu da dama. Haka zalika shi ya ɗauki nauyin Kansakali, Dawayya da wasu fina-finan da dama da ba za su irgu ba.
Sai na ga fuskar ka na samu barci, samun ka zuciya ta samu yanci, da ne kula fice, aure muka yi gaci, a yanzu
A lokacin da Musbahu Ahmad yake ta wannan sharafi a bangarori da dama na masana'antar Kannywood, shi kuma Aminu Saira yana cikin extras, wato cikon benci na jarumai, inda yakan fito a fim fitowa ɗaya ko biyu kafin daga baya ya fara directing, har shi ma ya shahara a wannan fage. Daga bisani kuma Nazir shi ma ya bayyana a mawaƙi, inda shi ma yanzu haka karansa ya kai tsaiko, don shi ake wa laƙabi da sarkin waƙa. Duk da dai bai fiye yin waƙoƙin fim ba, amma yana ɗan taɓawa har da ɗaukar nauyin fim ɗin ma.
Dubawa, tako da ɗaiɗai ki mini gwalli, da murmushin kiki na darawa, gare ni ke ce ma.
Wani abin alfahari ga wannan 'yan uwa masu nasibi shine dukkaninsu mahaddata Ƙur'ani ne, domin asali daga gidan malinta suka fito. A wata majiyar ma ba a ba su izinin shiga kowace harka ta neman kuɗi a gidan har sai ka kammala haddarka ta Alƙur'ani kafin a baka kowace irin dama. Wanda wasu ke ganin wannan shine silar nasararsu.
Yan tagwaye, matan mu kuma sun zamo ƙawaye, cikin mu ba wani mai yin hawaye, mun samu albarka gun iyaye.
Mansura Isa sananniya ce da ta shahara a masana'antar Kannywood bayan ta yi shuhura ta kuma taka rawa a manyan fina-finai irin su Jamila Chasis, Jarumai, Ɗan Zaki da sauransu. Ta samu nasarar aure jarumi Sani Danja wanda har yanzu suna zaman lafiya har da 'ya'yayensu. Bayan ta yi aure da wasu shekaru sai kanwata ta bayyana mai suna Maryam Isa, ita ma yanzu haka tauraruwar tana haskawa a masana'antar.
Ka zamar mini ɗan uwa na jini kamar ka guna ba za na samu ba.
Ku kasance da tashar Tsakar Gida a gobe inda zan kawo muku ci gaban wannan shiri, inda za ku ji mu tare da wasu fitattun jarumai 'yan uwan juna ko 'yan gida ɗaya waɗanda suka shahara a masana'antar. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.